A yau Lahadi, 1 ga watan Oktoban shekarar 2023, Najeriya ke bikin cika shekara 63 da amsan 'yancin kai a hannun Turawan mulkin mallaka. In za ku iya tunawa, tun ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960, Najeriya ta samu 'yancin kanta a hannun Turawan mulkin mallaka. Hakan ya sa duk ranar 1 ga watan Oktoba idan ya zagayo, 'yan ƙasa sukan fito su nuna murna da farin cikinsu na zagayowar wannan rana. Shuwagabanni sukan fito su bayyana ma al'umman da suke mulka irin ci gaban da aka samu da kuma waɗanda aka fito da su domin ci gaba. Hakan ya sa Dimokuraɗiyya TV ta nazartan muku wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar nan. Ku biyo mu domin kallon waɗansu irin abubuwa ne wannan. Tare da ni Zainab Idris zan jagorance ku. A yau Lahadi, Najeriya ke bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wato dai Najeriya ta amshi 'yancin kanta ne a ranar 1 ga watan Oktoba 1960. Sai dai tsawon waɗannan shekaru da aka kwashe na 'yancin kai, ra'ayoyin 'yan Najeriya ya rabu gida biyu. Wasu dai na ganin an samu ci gaba ƙwarai da gaske, yayin da wasu kuma ke ganin koma baya kawai aka samu. To koma dai menene? Dimokuraɗiyya TV ta nazarci abubuwa da dama wanda kai ma mai kallo za ka tantance. Al'ummar ƙasar nan na zargin shugabanni da alhakin samar da koma baya, rashin ci gaban da aka samu a ɓangarori daban-daban. A iya cewa wani abin da 'yan ƙasar nan suka faɗi gaskiya ne, domin kuwa idan muka kalli wasu ɓangarori da har yanzu ke fuskantar tarin ƙalubale. Bari mu kalli kiwon lafiya, domin kuwa jama'a da dama a ƙasar nan na mutuwa tare da shan baƙar wahala saboda rashin tsarin lafiya mai kyau. Kama daga tsadar magani da rashin ingantattun kayayyakin kula da lafiya a asibitocin birane da karkara, da cututtuka da suka addabi al'umma kamar amai da gudawa, zazzaɓin cizon sauro da dai sauransu. Ga kuma yadda likitoci ke shiga yajin aiki saboda wasu buƙatunsu da gwamnati ta gaza cika musu, wanda hakan ke haddasa jigatan marasa lafiya ta yadda wasu ma kan rasa rayukansu. A gefe guda kuma, ƙwararrun likitoci da yawa na tsallakewa zuwa ƙasashen Turai don yin aiki tare da samun albashi mai gwaɓi. Ɓangaren ilimi kuwa, ka iya cewa karatun firamare da na sakandare na gwamnati tuni sun suma. Su kuwa makarantun gaba da sakandare, dambarwar da ta dabaibaye wasu daga cikin ƙungiyoyin malaman makarantun kamar su NASU da SSANU ga gwamnatin tarayya shine abin da yake ci gaba da zama ƙadangaren bakin tulu, ta yarda a lokuta da dama makarantun ke shiga yajin aiki, wanda hakan ke janyo koma baya ga ɓangarorin ilimi. Su kuwa kullum 'ya'yansu bikin kammala karatu suke yi a ƙasashen ƙetare cikin Turawa. Ga kuma batun rashin ingantaccen albashi da malamai ke fuskanta, abin da ba a cewa komai. A ɓangaren sufuri kuwa, batun tituna, hatsarin da ake samu kawai ya tabbatar da rashin kyan hanyoyi da ƙasar nan ke fuskanta, inda zai yi wuya ka yi tsawon tafiya a titunan cikin gari ba tare da ka tarar da inda ya lalace ba, duk kuwa da yawan shekarun da aka shafe na samun 'yancin kai. Batun manyan hanyoyi kuwa, lamarin ba a cewa komai saboda yadda lamarin ya ta'azzara. Matsalar bata tsaya akan tituna kawai ba. A yanzu haka ƙasar nan ba ta da jirgin jigilan fasinjoji nata na kanta, sai dai na 'yan kasuwa. Ga kuma yadda shi kanshi sufurin jirgin saman ke fuskantar ƙalubale daban-daban wanda ko ba mu faɗa ba kun san su. Batun samar da tashoshin jiragen ruwa zuwa arewacin ƙasar nan ta yadda jirage za su riƙa sauke kaya, wannan tuni lamarin ya zama waiwai, domin kuwa babu aikin, babu batunsa, duk da kuɗaɗen da aka fitar don gudanar da aikin. Wani abin sai ƙasa ta Najeriya. Sha'anin noma kuwa, kullum abin daɗa lalacewa yake. A koda yaushe gwamnati tana cewa tana fitar da maƙudan kuɗaɗe don inganta ɓangaren noma. Sai dai a nasu ɓangaren manoman na kokawa kan rashin kayayyakin aiki, tsadan taki da kuma kafewar manya-manyan dam-dam da suke amfani da shi don noman rani. Ga kuma ta'addancin 'yan bindiga da ya sanya manoma da yawa ba sa iya zuwa gona saboda gudun abin da kaje ka dawo. Allah ya albarkaci ƙasar nan da guraren noma, ta inda wasu masana ke cewa Najeriya ka iya ciyar da ƙasashen Afirka in dai har za a yi abin da ya dace a ɓangaren noma. Sai dai kuma kash, tsadan abinci kawai ta isa al'umma su tambayi inda tallafin da gwamnati.
Ke badawa na noma inda yake tafiya. Matsalar ruwan sha a bayyane take, jihohi da birane da karkara na fama da matsalar ruwan sha, duk kuwa da maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke sawa cikin kasafin kuɗi domin samar da ruwa. Shekaru 63 fa ba wasa ba ne, amma a ce har yanzu matsalar ruwan sha ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasar nan, sannan ɗan wanda ake samu a gurɓace yake zuwa, wai ina gizo ke saƙa ne? Batun wutar lantarki, tunda Najeriya ta samu 'yancin kai ake ware biliyoyin kuɗaɗe don samarwa tare da inganta wutar lantarki a ƙasar nan, amma har yanzu sai ma lalacewa da ɓangaren ke yi. A baya-bayan nan ma an bankaɗo gidugon shirin samar da wutar lantarki ta Mambila, wanda an sha fitar da kuɗi da sunan aikin gurin. A ƙarshe dai an yi abin kunya, wanda har yanzu gwamnatin ta gaza baiwa 'yan ƙasa inda aka kwana akan aikin, duk da an gano aikin na bogi ne. Uwa uba ɓangaren tsaro, inda al'umma da dama ke rasa rayukansu a sanadiyar rashin tsaro, kuma zai yi wuya a wayi gari ba a sami labarin kai hari a tare da mutanen da basu ji ba basu gani ba. Idan aka samu sauƙi kwana biyu kuma sai ka ji kwatsam matsalar ta ƙara girma. Matsalar tsaro ta tagayyara tare da kawo cikas a ɓangarori da dama, musamman ɓangaren ilimi da noma. Tun daga bayyanan ƙungiyar 'yan tsagerin Niger Delta, 'yan tawaren Biafra, Boko Haram, 'yan fashin daji, masu garkuwa da mutane da dai ire-irensu. Rayuwa ta sauya wa 'yan Najeriya, wasu an sace su akan hanyoyi, wasu har gida, wasu a guraren sana'o'insu, wasu kuma ɗalibai ne suna tsaka da karatu aka sace su, wasu an kuɓutar da su, wasu kuma har yanzu suna hannun 'yan bindiga. Baya ga dubban mutanen da aka raba su da muhallinsu suke gudun hijira, yanzu haka suna nan a sassanin gudun hijira daban-daban. Al'umma sun sha zargin mahukunta da kin kufuto da mutanen da ke hannun masu garkuwa da mutane, wanda da yawansu 'yan uwa da abokan arziki ne ke biyan kuɗin fansa don amso 'yan uwansu a hannun masu garkuwa da mutane. Ba za a ce gwamnati ba ta yi ɗan ƙoƙari ba, amma duk da kuɗin da gwamnati ke ikirarin tana kashewa wajen samar da tsaro, amma matsalar kullun jiya yau. Matsalar tsaron ƙasar nan ta kai ga matsayin da wasu daga cikin 'yan siyasa ke amfani da ita wajen yin yaƙin neman zaɓe, a ƙarshe kuma ba tare da an magance matsalar ba. Wasu dai na zargin mahukunta da manyan jami'an tsaro da karkatar da kuɗin da ake warewa tare da barin jami'an tsaro da tsaffin kayan aiki, wanda hakan ke sa su gaza yaƙan 'yan ta'adda. Kuma dai menene batun shekaru 63 ake yi. Rashin samun aikin yi, duk shekara ɗumbin matasa ke fitowa da takardun kammala karatu a mataki daban-daban a faɗin ƙasar nan, amma rashin aikin yi ya dabaibaye rayuwar matasa, kuma matsalan ba ga waɗanda suka yi karatu ba ne kawai, har da waɗanda ma ba su yi ba. Masana ma suna ganin ko matsalar tsaro da ake samu ta samo asali ne daga rashin aikin yin da matasan ƙasar nan ke fuskanta, wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Idan ba wani babba ka sani ba a ƙasar nan, ko a ce hanya ce da kai ba, zai yi wahala ka samu aiki duk da irin basirar da kake da ita. Hatta aikin tsaro da ake ganin shine daman da ɗan talaka ke da shi, shi ma sai ka san wani ɗan siyasa ko wani babba sannan za ka samu. Talauci da yunwa wanda suka yi wa al'ummar ƙasar nan da baibayi, inda cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, hakan ya jefa al'ummar ƙasar nan shiga wani mawuyacin hali, ta yadda magidanta da dama sun gaza ciyar da iyalansu sau ɗaya a rana, wasu ma sun gudu sun bar iyalan nasu. Shin abin tambaya a nan shine, ina aka kai kuɗaɗen tallafin da aka cire? Sai kwatsam aka fito da wata salon yaudara na baiwa gwamnatocin jihohi kuɗi wai su rabawa al'ummarsu don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, inda wasu jihohin suka sayi kayan abinci suna ta rabawa al'ummarsu, wasu kuma ba a san inda suka dosa ba, sai fitar da sabon salo. Shekaru 63 fa ake magana, shin duk da tarin waɗannan matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta, shin murna ya kamata a yi ko ko akasin haka? Mecece matsayin ƙasar mu a yanzu? Za ku iya samun wannan da wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Domin ɗaukar nauyi ko tallata hajojinku ko ba mu shawarwari, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ni da na jagorance ku, Zainab Idris, nake cewa mu kasance da ku wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.